Yau muna 20 daidai ga watan 12 shekara ta 2025. Na fito ne a wannan dare cike da mamaki. Kuma zan nuna halinmu na Hausa. Mu Hausawa shekaru dubbannai kakanninmu suna addininsu na anna. Ba sa ƙarya, ba sa sata, ba sa zina, in sun alkawari ba sa karyawa, in an ba su ajiya ba sa ci, in suka yi awu ba sa tauye mudu. Kuma Bahaushe ko maƙiyinsa ne i gaskiya, to zai fito ya faɗa. Bahaushe ko masoyinsa ne ya ƙarya, zai fito ya faɗa. Na fito raina a ɓaci. Kuma a gaskiya 'yar Allah, abin da Fulani suka yi Farfesa Yusuf akwai rashin adalci. Ba don Fulani ne kuma za a yi cakansa ana attacking ɗinsa ba. Tsakani da Allah, wannan zalunci ne. Kar ku ɗauka akan mu Hausawa ne, mu ga kuma Bafulatani ya yi gaskiya kuma a fito ana attacking ɗinsa mu ja baki mu shiru. Bawan Allah nan, me ya yi? Yau gaba ɗaya 'ya'yan Fulani sun buɗe live suna attacking ɗinsa akan ya faɗi gaskiya. Jama'a, ni fa wannan abun baya tafiya tare da ni. Farfesa Yusuf ya yi rubutu, ga rubutun nan da iyi. Ƙarya i? Ha? Ubale Hawo. Ƙarya i? Abin da nake so na tambaya, kai Ubale Hawo nan, dukkan ku sai na yi muku tambaya, saboda ba don ku Hausawa ba ne kuma. Kar ku bi Yarima ku sha kiɗa abin da Fulani suke ku yi wa wannan bawan Allah adalci. Ku yi wa Farfesa Yusuf adalci. Ku ji tsoron Allah. Ba zai taɓa yiwuwa mutum i fito i faɗi gaskiya kuma a buɗe platform ana cewa wai bai daidai ba. Ku duba ku ga 'yar ta'adda Maryam Bist. Wai ta buɗe live yau da safe take cewa wai bawan Allah nan bai daidai ba. Ga rubutun da i. Tantagaryar gaskiya i faɗa, amma gaba ɗaya aka buɗe live, abin da ya ɓata min rai kenan. Ai ba na fitowa da wuri ina yin magana kamar yanzu. Rubutun da i, ƙarya i, a ce dai a ƙasar nan in mutum ya faɗi gaskiya kuma sai a yi cakansa. Ba zai yiwu ba. Dodon Lakurawa, buɗe mute ɗinka. Dodon Lakurawa, kana kusa? Zakariya, kana kusa? Zakariya, kana kusa?
Na'am Hajiya, ina kusa Hajiya.
Ina so in tambaye ka, kai ma ka shiga wannan ruɗin, ka bar al'adarku da gadonku na gaskiya, kai ma kana attacking ɗin Farfesa Yusuf ko ka mar adalci, kana jinjina mar a adalcin da i?
Wallahi Hajiya, ni tunda na ga mutumin nan, na ga rubutunsa, ni wallahi ban ko zage shi ba, na ce wannan ai gaskiya ya faɗa.
Exactly.
Christopher Musa yan ta'adda ya ce zai yaƙa, kuma ya san su Fulani su ne yan ta'adda. To wannan mutum ko ai ya hito da gaskiyar maganarsa.
Kaga ya kamata a jinjina mar.
Jinjina mishi, ya hito da gaskiyar maganarsa.
To.
Sai dai munafukai jikokin kasurgumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo shagun
diya. Yani su Fulani abin da na fuskanta, Zakariya.
Shugaban ku ne.
Zakariya, ni abin da na fuskanta Fulani ba su bar Bahaushe in ya faɗi gaskiya ba. Ba su bar Bafulatani in ya faɗi gaskiya ba. Akan Farfesa Yusuf ya faɗi gaskiya, ga rubutun nan da iyi. Shi yasa suka fito suke cewa wai bai adalci ba, wai me isa ya faɗa haka? To me suke so ya faɗa?
Gaskiya ne.
Ina son kowa i bani ansa a cikin magana.
Sun ƙi gaskiya, in dai gaskiya ce ba sa son gaskiya. In dai gaskiya ce ba sa ƙaunarta.
Walid.
Shi ma wannan Allah ne ya turo shi, Allah ne ya turo shi ya faɗi wannan.
Walid, ina so na ji kai ma, Walid, ina so in ji kai ma kana attacking ɗin wannan bawan Allah ko ko a'a kana jinjina mar a adalci da gaskiya da iyi? Walid.
Gaskiya Hajiya mai adalci, wannan gaskiya ne ya faɗi.
Abin da muke faɗi ne kuma gashi nan yanzu ya zo ya faɗi shi ma.
Ya tabbatar da shi.
Ai shi ne gaskiya.
To me yasa za a ci mar mutunci? Dan su Fulani su sani mu fa abin da muke gaskiya muke nema. In Fulani suka faɗi gaskiya, ba za mu ce sun yi rahin adalci ba. Yanzu abin da Fulani suke cewar bai musu adalci ba, mai isa ya faɗa haka? Kai kana ganin, Walid, wannan ba zalunci suke so su zalunce shi ba akan ya faɗi gaskiya, suna so su ware shi?
Gaskiya zalunci ne suka mai haka, sun zalunce shi don gaskiya ce ya tabbatar da ita. Kuma mun amsa.
To, Allah kuma ga nan ya tabbatar abin da muke faɗa. Bawan Allah nan akan ya faɗi gaskiya gaba ɗaya Fulani sun yi ca kansa. Jikan Adar, buɗe mu mute ɗinka. Me ra'ayinka a irin wulaƙanci da cin zali da Fulani suke wa Farfesa Yusuf akan ya faɗi gaskiyar cewar Fulani gaba ɗaya su ne 'yan ta'adda? Kuma iwa ministan tsaro wonin ya ce kar a yaƙi 'yan uwansa Fulani bandits, tunda an ce za a yaƙi 'yan ta'adda, shi ministan tsaro ya ce 'yan ta'adda zai yaƙa. Farfesa Yusuf a adalcinsa ya san su Fulani su ne 'yan ta'adda, sai i fito yake wa ministan tsaro wonin, yake cewa karya yaƙi har karya yaƙi Fulani 'yan ta'adda. Dan Allah dan Annabi, da Farfesa Yusuf ya faɗi wannan magana, me isa Fulani suka yi ca Jikan Adar suke so su ci masa mutunci?
Wallahi an gwagwarma saboda ba su son gaskiya. Ai mu da a ce duk Fulani za su fito su zama irin Profesa Yusuf, ai da sun hutar da mu, da kowa sai da duk ƴan uwan mu su gane gaskiya halin Fulani da ga yanda yake. Amma koyewar da suke yi mu shine babban matsalar mu. Kaga nan ya kamata mu fito mu jinjina a jinjina wa Profesa Yusuf. Domin shi ya fito ya adalci. Da a ce duk Fulani za su fito su yi irin wannan adalcin da Profesa Yusuf ya fito ya yi, ai da ba Fulani ba su wahal da mu ba.
To ai shi ne. To
gaskiya ni dai ina goyon bayan wannan abin da Profesa Yusuf ya yi.
To kuma
da a ce duk Fulanin duniya za su fito su fito mana da halin su na gaskiya irin wannan, to wallahi da mun ji daɗi.
To a'a, ba zancen jin daɗi ba, ai mu anan ba ma jin daɗi ko wuya. Mu anan ni na fito ne zan bai Farfesa Yusuf kariya. Saboda ni dan ba Fulatani ya faɗi gaskiya, na ga Fulani sun yi ca kansa. Suna cewa wai bai musu adalci ba, wai mai isa in rubuta haka, kaga wannan akwai zalunci. To su Fulanin ina so in musu tuni. Idan ko za ku ci mutuncin Farfesa Yusuf, ni Alin Bajita ni yau na zama lauya a kansa. Ni na zama lauya a gurin Farfesa Yusuf ba tare da ko kwabo ba, bana son ko kwabo. Na zama lauya ɗinsa a social media. Abin da i faɗa gaskiya ne, dukkan Fulani gaba ɗayansu 'yan ta'adda ne. Babu wanda ba ɗan ta'adda ba a cikin Fulani. Yusuf ya faɗi gaskiya. Babu mutum ƙwaya ɗaya tak a Fulani wanda ba ɗan ta'adda ba. Ta'addancin nan da ake a ƙasar nan Fulani ne, ba wata ƙabila ce ba. Ƙarewa ma 'ya'yan Yusuf da ije gurinsu a jeji, ce suka ce a yi wa nonon hillanci, a yi wa nonon hillanci. Suka ce ko Bahaushe ne isha nonon bahillata, idan suka ce musu hillanci zai musu. Me ake nunawa kenan? Mutum in ba shi da jinin Fulani ba zai yi ta'addanci ba. Babu ɗan ta'adda a ƙabilun ƙasar nan, babu ɗan ta'adda a cikin addinan ƙasar nan banda addinin Fodiyanci da kuma Fulani, su ne 'yan ta'adda. Duk mutumin da ci mutuncin Farfesa Yusuf a cikin Fulani, za ku gamu da fishina. Ba zan ƙyale ku ba. Ku hatta 'yan uwanku in suka faɗi gaskiya sai kun fito kun ci musu mutunci. Wannan ai rashin adalci ne. Bawan Allah ya faɗi haka, Prof da kansa, yani ku yanzu kun fi shi ilimi? Farfesa Yusuf, ku Fulani kun fi shi ilimi? Da ya faɗi gaskiya ya nuna cewar ku ne 'yan ta'adda gaba ɗayanku, kuma ku za a yaƙa, ba ku ɗin za a yaƙa ba. Dan ya ba ku kariya? Ji ina Amerika da sunan ku ake magana. Amerika ku take faɗa. Duk duniyan nan kowa ce ake ce ku ne 'yan ta'adda. Kuma dan ɗan uwanku ya fito ya tabbatar da ku ne ɗan ta'adda, ba abun alfahari ba ne a gurin ku? An samu wani mai gaskiya a cikin ku ya fito ya faɗe ta. Ku dai Fulani har abada ba za ku daina zalunci ba. Ku dai Fulani har abada ba za ku daina mugun halinku ba. In a cikin ku ɗan uwanku wani ya fito ya faɗi gaskiya sai kun yi cakansa. Yanzu in ba sa abu kai sai kun kashe shi. Farfesa Yusuf in ya mutu, To ni na tabbatar wanda suka kashe shi ƙungiyar Miyetti Allah ce. Ran Farfesa Yusuf yana cikin hatsari, jama'a. Ka ba Farfesa Yusuf kariya saboda ya faɗi gaskiya, duk duniya kuma an san su ne 'yan ta'addan. To amma kash, yanzu so ake a zo a ce mana ai Fulani ba su ne suke ta'addanci ba. Kuma shi ya rufa ya faɗi haka, ga ma ɗansa a nan.
Biyar ko huɗu: Alhaji Ado, Turji, Black, wa Alhaji Shinge.
To duk ina kira gare ku mu tsaya mu bi dama yan uwan mu yancin kansu. Gwaska, don Allah, don Annabi, don hanyar hillanci, don nonon da mun ka sha na hillanci.
To kun ji, wannan yana cikin gaggagaggan 'yan ta'adda masu adalci. Duk mutum mai adalci a cikin Fulani sai kun kashe shi. Jinin Hausa hawo. Sai kun kashe shi, kowa ya neman tambaya. Jinin Hausa ku hawo, ina rikodin ne kowanne ina ji muryoyinku ku 'yan social media, kuna da adalci ko kun bar halin kakanninku? Ku hawo kowa a yi mara wannan tambayar. Ku tsaya ku ji.
Yau ko Bahaushe ya taho wajen mu ya sha nonon hillanci, in mun ka roƙe zai bi hillancin.
To kun ji ku Hausawa. Idan kuka auri Bafulatana, in Allah ya sa ma fa ta haihu da ku ɗin, to ɗan ku ɗan ta'adda ne, inda ya sha nonon hillanci. Ƙarewa ko uban mutum ba ɗan ta'adda ba ne, in dai uwarsa Bafulatana ce, to ɗan ta'adda ne. To wannan adalcin da shi Yusuf yi, amma Fulani marasa adalci tun safe bawan Allah nan suke ta faman ganin laifin, suke sukar ra'ayinsa. Hasbi Allah wa ni'mal wakil alaikum Fulani. Kai kun dai kai mutane masu zalunci. To mu Yusuf muna tare da kai, muna tare da kai, mu Hausawa ne kuma muna tare da kai, mun san ka faɗi gaskiya. Idan ƴan uwanka sun ƙi ka, mu ka ci gaba da faɗar gaskiya. In ka faɗa za mu fito, in sun zo suna sukan ka za mu fito mu yabe ka. Ka yi daidai, abin da ka faɗa gaskiya ne, wannan rubutu naka gaskiya ne. Ɗanka zai iya tabbatar da wannan magana. Ba ma ba Fulatani irin ku uwa da uba ba. A'a, in tsautsayi Allah ya sa kowace ɗan ƙabila ya auri Bafulatana, in ma faɗan nasa ne, inda ya sha nonon hillanci, to zai yi ta'addanci. Ga hujja.
Don hanyar hillanci. Ni ba na ce a bar sata ba har abada.
Ha?
Ni
Ya ce shi ba ya ce a bar sata ba har abada. Me Yusuf E? Hasbi Allah alaikum Fulani. Ci gaba.
Ba na ce a bar sata ba har abada. To kowa mu tsaya tsayin daka, mu tsaya tsayin daka, mu bar kashe yan uwanmu da kanmu, a bar Fulani, a bar wa Fulani sata. Don Allah.
To don Allah me laifinsa? Ya ce su daina kashe ‘yan uwansu da kansu, su daina wa ‘yan uwansu sata. Su ‘yan uwansu sata. Kai.
Shine roƙona. Zamfara a bawa Bahillace sata, nan nake ƙasata. Sokoto a bawa Bahillace sata. Katsina a bawa Bahillace sata. Neja a bawa Bahillace sata. Kaduna a bawa Bahillace sata. Kebbi a bawa Bahillace sata. Don hanyar hillanci. Don hanyar hillanci. Mu tsaya tsayin daka, mu koyi aikin da wata ƙasa kai. Akwai ƙasashe da yawa waɗanda ba a Fulani sata, nan ɗaya ne. To duk wanda ya, don Allah, don hanyar hillanci, na roƙe ku. Na koma na roƙe ku. Ku tsaya don Allah mu saita ƙasarmu tsakaninmu da hukuma, waɗanda mai tsaya tsakaninmu da 'yan sa kai.
To, don Allah, in ban da rashin adalci da zalunci akan Farfesa Yusuf, Fulani tun safe su buɗe live suna attacking ɗin Farfesa Yusuf. Fulani ba ku da adalci. Fulani ku azzalumai ne.
In 'yan sa kai ne mana mu gane su ne mana. Amma a tsaya a wa hanyar hillanci, a wa hanyar hillanci. Ni Kacalla Halilu Sububu na roƙa, na roƙa. Na saki wannan faifan bidiyo yau ranar Talata. Yau ranar Talata ni sake shi. Don Allah, don hanyar hillanci, don anya, don hanyar hillanci. A roƙa, a roƙa, a ba hillani, a ba wa hillani sata don Allah. Da gari wanda an ka san ya bi mu ya bi Allah a raga mai. Da gari wanda an ka san ya bi Allah ya bi mu, mu raga mai.
Kun ga garin da ya fice, suka fice daga Musulunci, suka fice daga Kiristanci, suka koma addinin Fodiyanci, su yanka mutum su gasa su ci, su shiga masallaci su faɗe, su shiga coci su faɗe. Irin waɗannan Kar a taɓa su. To don Allah, meye laifin Farfesa Yusuf? Jama'a, mu fa ba za mu yi shiru a ci mutuncin Farfesa Yusuf ba. Abin da ya rubuta gaskiya ne kuma dole mu kare shi. Ci gaba. Wannan wulaƙanci ne da cin mutunci. Wulaƙanci.
Kun gane? Mu tsaya mu saita abun ga don Allah don Annabi. Ni yanzu waɗanga da ka ji na faɗi su nika sauraren bayanan. Bayani ta wajena ta awa bahillace sata ni na riga na yi. Waɗanga da kun ka ji na kira sunansu su nika saurare. Alhaji Ado, Alhaji Nashama, Alhaji Shingi, Dogo Gide, Gwaska, Bulas, su nika saurare.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, Turji.
Arewacin Najeriya.
Turji.
Ina sauraren ku. Ina sauraren ku.
A kai ubangidan Turji ne.
Ku yi faɗakarwa da na yi, ku turo ta group ɗinmu na Hillanci. A yi wannan zama na raga ma dangi.
Ha! Ya'ani ni ban ga kai jama'a Fulani ba kwa tsoron Allah. A'a, yanzu na riga na tabbatar babu Fulani da yake jin tsoron Allah a doron ƙasa. Kamar yadda Yusuf ya faɗa, Fulani gaba ɗaya 'yan ta'adda ne. To ga gaskiyar ta tabbata. Babu Fulatan da yake tsoron Allah. Yanzu akan Yusuf ya faɗi gaskiya. Gashi wannan Kacalla Sububu ne fa.
Don Allah don Annabi. Ya ku ƴan uwanmu na faɗin Najeriya, Afirka gaba ɗaya, ku saurari wannan bidiyo namu. In akwai inga ne kuskure gare shi, don Allah ku yahe.
Ba kai ba.
Ni dai kun ji roƙo na a raga ma Hillanci. Mu tabbata aikin mu ga inda zai koma, don Allah don Annabi mu san matsayin da muke don hanyar Hillanci. Kun ga abubuwan ga da kuka gani duk in muka ta karewa mayan ga mun ka bar yaran gaba wani tsari ba mu san iyaka wani abun ga zai zama ba. Don ka san in kai ayyau ba kai gobe ba.
Kwarai da gaske.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To don shi ne saki wannan faifan bidiyo. Ba wai zan kama labarai, ni dai kun ji roƙona. Don Allah don Annabi, ko da ba a yi sulhun gaba na gwamnati da suke kiran mu, to mu raga ma Hillanci da kuma waɗannan na biyu mu a zanna lahiya. Kun gane, ƴan uwana Fulani, ku nika roƙo. Duk inga bahillaci yake na Najeriya, na roƙe shi, na koma na roƙe shi, don Allah a raga ma Hillanci. Kuma suna na bahillacin da bai san da ba faɗin Najeriya gaba ɗaya, ni ne Kacalla Halilu Sububu wanda kun ji ana faɗi. Ni ne, insha Allah. Mai gidan su Turji. Ni ne, gani.
To, don Allah ku Fulani, inda ku masu tsoron Allah ne, menene Yusuf ya rubuta ya ƙarya a ciki? Kar ku ce za ku kashe bawan Allah nan akan ya faɗi gaskiya, kar ku kashe shi, ku ƙyale shi, ku ji tsoron Allah, kar ku kashe shi, yana da 'ya'ya. Haka kuka kashe Albani Zaria, kuka kashe wannan Abubakar Giro. Abubakar Giro abin da ya faɗa ce ice ‘ya'yansu Fulani sun samu mace ta haihu, sun ɗauki ɗan sun dafa, sun ce matar ta ci, bata ci ba, sun kashe ta. Kuka je kuka sa masa guba a abinci kuka kashe shi. To yanzu Yusuf ɗin ma za ku kashe shi kenan. Idan na ji Yusuf ya mutu kwanan nan, to ku ne. Na ji wata Maryam Bis ta fito da su AA Zango da su Abba Halluru, har da wani wai Hausa Star sun fito suna neman za su ciwa Farfesa Yusuf mutunci. Wai ya tona musu asiri. Yanzu ku ba kwa son a faɗi gaskiya. Gaskiya da inda ta kama a faɗe ta mana. Ubangiji Allah ne tabaraka wa ta'ala ya so ya wanke Alin Bajita da ita da matasanta. Ai dama mu muna faɗa. Muna ce muku duka Fulani 'yan ta'adda ne, ba Bafulatani ƙwaya ɗaya a duniya wanda ba ɗan ta'adda ba. Ba a halicci Bafulatanin da ba ɗan ta'adda ba tukunna, ba mu gan shi ba da idonmu. Ba a Najeriya ba, a duk duniya gaba ɗaya duk inda Bafulatani yake ɗan ta'adda ne. To ƙarya i, azzalumai marasa tsoron Allah.
Na roƙi Hillanci, na roƙi Hillanci. Duk inga bahillaci yake saurare ni. Na roƙi Hillanci a raga ma bahillaci. Mu tsaya tsayin daka, aikin ga ne za a yi shi. Malaman duk duniya ga ku kuma duk addu'ar da za ku yi, ta Allah kawo mana sulhu. Duk wani malami da kawo.
To kun gani, shi Yusuf abin da shi ma i faɗa kenan. Yewa shi ministan tsaro ne, ga abin da i rubuta nan, ku karanta shi ku gani. Ba wani abu i faɗa ba, ba ƙarya i ba, ba sharri i ba, amma akan ba kwa tsoron Allah ɗan tahalikin nan kuka kama shi kuke ya galgala shi. A shafuffukan ku ba ku bar shi ba, a live ɗin ku ba ku bar shi ba.
Kuna ta attacking ɗinsa tun safe. Maryam Bis ta taso da mutane ake ta attacking ɗin bawan Allah nan. To mu Hausawa mun buɗe live, ba za mu yadda a yi attacking ɗin wannan bawan Allah ba. Yusuf, Farfesa Yusuf Usman, abin da i faɗa gaskiya ne. Gaskiya ne abin da i faɗa, Fulani 'yan ta'adda ne. A iya sanin mu Hausa ba mu san ba Fulatani ƙwaya ɗaya wanda ba ɗan ta'adda ba. Kaf Fulanin duniya 'yan ta'adda ne. Kuma ya ce kar ministan tsaro yaƙe su. To a nan ne kai Yusuf, na san ka da gaskiya. Ni a nawa mahangar, wannan rubutu da ka yi, ka kyauta kuma ka yi adalci, to amma fa yaƙi sai mun yaƙe su. Kai ba laifi ba ne a matsayin ƙabilarka ka ce kar a yaƙe ta, tunda dama ita ce 'yar ta'addar. Kuma kai ma ka faɗa, kuma wa kuke kashewa ma tukunna? Ka ga Yusuf, na sani na sha mayar maka martani, ba za ka iya tattauna da ni ba. Ka san ka taɓo ni ka taɓo balbalin bala'i. To amma gashi yau kuma ni ce nake baka kariya. Yau na tsaya a gaban Hausawa gaba ɗaya na ce su yaba maka, kuma suna yaba maka. Na tsaya a gaban Fulani gaba ɗaya, ba zan yarda su ci maka mutunci ba, suka ci mutuncin su hina, suka ci mutuncin ka hina ci mutuncin su. Yusuf, abin da kai ɗin nan muna fata Ubangiji ya riƙa matsa irin ku irin ku ku fito ku faɗa wa duniya. Ku faɗi gaskiyar cewar Fulani su ne 'yan ta'adda, babu wani zancen a raba ta'addanci. Da ana so a yi raban gado, informa, waye mutu, waye tashi, yanzu dai ga gaskiya nan ta fito. Ga ɗanka zai ƙarasa abin da yake so, suwa za a kashe? A daina Fulani sata, a daina kashe Fulani, a daina Fulani sata a waɗannan garuruwa, ya faɗe su jihohin. Tsaya mu zo mu ji wa za a yi wa satar to.
Bari a yi mi, a yi mi, a yi mi. Ya roƙi Allah kawo sauƙin abun ga ya yi da ya ce ai kaza, ai kaza. Don gwamnati da tana kai ƙarshen abun da yanzu ta kai. Ko sojan duniya an ka ɗauko. Allah sa kuma ya zo Rasha da Ukraine nan. America kuma ya zo ta nan. Afghanistan kuma ya zo ta nan. Ba a kai ƙarshen wannan abu.
To, kun gani ko shi Farfesa Yusuf ya san tanadi da suka yi wa 'yan ta'adda. Ni kin ga irin 'yan ta'adda irin su Farfesa Yusuf. Akwai 'yan ta'addan da nake bai daraja. Akwai 'yan ta'addan da nake ganin su banza ne. Shi Farfesa Yusuf yana cikin 'yan ta'adda wanda nake baiwa daraja. Wanda shi ɗan ta'adda ne, ya kuma san shi ɗan ta'adda ne, kuma yana faɗa shi ɗan ta'adda ne, kuma baya so a yaƙi 'yan ta'adda. Don Allah wannan bawan Allah, jama'a ku koyi baiwa miƙiyanku daraja. Ku koyi yi wa miƙiyanku adalci. Wai ba dan tsakanin da su Farfesa Yusuf akwai ƙiyayya, akwai gaba, akwai zubar da jini, akwai ɗaukar fansa, akwai korarsu da zami daga ƙasar Hausa. Kuma wai idan ya faɗi gaskiya kuma sai mu zo mu ce a'a bai gaskiya ba, wannan ba halin Hausa ba ne. Ba zan taɓa yadda wani Bahaushe ya buɗe baki ya faɗi wata magana akan Yusuf ba, a'a sai dai san barka. Kuma duk Bafulatani da ya fito ci mutuncin wannan bawan Allah za mu ci mutuncinsa.
Don duk kashe man sai na kashe mai inda Bahaushe.
Kun ji ko? Da Bahaushe, shi Bahaushe yake so i kashe. Shi ne magana. Yusuf, a kashe Bahaushe, a ƙona Bahaushe, a yanka Bahaushe, a kori Bahaushe daga ƙauyukansa, a yi wa matansa fyaɗe, a ƙona arzikinsa, a ƙona dukiyarsa, a kore shi daga ƙauyukansa, a ebi gold ɗin da yake ƙarƙashin ƙafarsa. Ba laifi ba ne, amma fa kar a yaƙe shi. To kuma dan Yusuf ya faɗa haka ƙabilarsa ce, kuma kuna da ‘yanci ku fito ku kare ƙabilar ku. Jama'a ya kamata mu koyi ƙabilanci a gurin irin su Farfesa Yusuf. Allah ya ba shi ilimi. Mai ilimi dama haka aka san shi. Muna godiya Farfesa Yusuf. A gaskiya ka taimaka mana taimako wanda yanzu an daki bakin tsanya da taɓarya. Ba wanda ya isa ya buɗe baki yanzu idan muka ce Fulani 'yan ta'adda ne a yi mana musu. Muna da kai kuma muna alfahari da kai, muna tunƙaho da kai. Ina fata kai ɗin nan ni ce da kaina zan ɗauki nauyin komai da komai in an zo korar ku. Ba zan bari wani i kusa da kai ba, ni da kaina zan ɗauki nauyin komai da komai.
Fulani mun roƙi wannan abu. A wa Hillanci, a wa Hillanci, a wa tare. Faɗin Najeriya gaba ɗai, ban yi jam'i ba, gaba ɗai a raga ma Hillanci. Mu maya mayan ganin arewa, in yalas muka ɗauki haka za a ji sauƙi. In ba mu ɗauki haka ba, ba a jin sauƙi. Duk wanda yaro ne ya gane mai bakin uwa ne wanda ka tsayawa ya gama shi da wanda don Allah don Annabi ni Kacalla Halilu na ba da sanarwa. Ka anshi kayanka ka aje. In Ko baka sallame ba ka ce mai gida ya hukuncin bindiga ya kama shi. Shin ka anshi bindiga ka aje? Da a bari yayi wanda a bashi wata bindiga, ko da yanzu sai yaro yayi laifi sai a koyi wanda sai yayi wanda a bashi bindiga.
Ka gani ko?
Ba shi kenan ba?
Shi kenan.
Shi ne ka kawo wannan matsalolin.
Shi ne kam.
To da Allah mu biya masu bakin uwayen ga suna haɗa mu wa Kaduna mu muna faɗa.
Gaskiya.
Ni shi ne roƙona. Wai la'akari mu nan ne a jihar Zamfara, Katsina, bala'in da aka haɗa muna saboda tunkiya. Abin da bai kai ya kawo ba.
Gaskiya.
Mun rasa ƴan uwanmu da yawa cikin huɗu ɗin gaba wanda ba sai na bayyana ba, kowa ya sani mu dai. Ni dai ina roƙon fillanci, abin da Allah zai kawo shi ba mai hana, to abin da ya faru ya wuce.
Idan fillanci, idan abu Allah ya aiko sai ai wa fillanci dan ai maganin sa. Kacalla Sububu ya kwanta dama. Wannan Kacalla Sububu mai adalci ne. Muna fata hanyar da Kacalla Sububu ya kwanta dama, Allah ya sa shi ma Yusuf ta wannan hanyar zai kwanta dama. Duka masu adalci ne, duka suna faɗar gaskiya. To, ina tsammanin na ja hankalin al'umma kar na ƙara jin wani ya fito kuma a ce wai za a yaƙi, wai akan Yusuf ya faɗi magana ya ce wai Fulani a kar a yaƙe su, 'yan ta'adda ne, kuma a samu wani itsalle idire izo fito yana attacking ɗin Yusuf. To ban yadda ba. Na fito ne raina a ɓace. A ɓace. Me wannan bawan Allah yi? Ha? Kai ma da Hausaland kana cikin wanda kuke attacking ɗin wannan bawan Allah? Ni lauya ce. Kana cikin su kai ma? Buɗe baki ka faɗa mini.
A'a, ba na cikin su. Ai ba wani abu ba ne ba. Me ake cewa ne? Me kashin me za me neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki.
To, yanzu bawan Allah nan ya kamata a ci masa mutunci? Yusuf, abin da ya faɗa ya kamata a ci masa mutunci?
To in ma mutum ya ci masa mutunci da na ƙarya yayi?
To, ai ba ƙarya i ba.
Abin da ya faɗa na me za a ci mai mutunci?
To, ta ƙarfi da yaji sai an ɓata masa suna akan ya faɗi gaskiya. Duk wannan kunji kunji da ake, kowa da kowa akwai 'yan ta'adda, akwai ba ƙabila da babu. Yusuf ya fito ya faɗa mana 'yan ta'adda su ne Fulani, kuma su ɗin ne Fulani, kuma ga nan na ɗora 'ya'yayensu. Ni abin da yasa na fi son ni, kun san ni uwar matasa ce. Ko su 'yan ta'addan, shi ma Prof abin da yasa na tabbatar bawan Allah nan baya ƙarya. Yana da shekaru, yana da ilimi, ya san gaskiya, kuma ya san tabbas ta'addancin da ake a Najeriya Fulani ne. To wallahi duk Bafulatanin da ike kusa, duk wanda ya ci mutuncin Farfesa Yusuf yana ci mutuncinsa. Ni nan da kuka gani na zama lauyarsa. Wannan ai zancen banza ne. Bawan Allah ya faɗi gaskiya. Ha? Yana wa ministan tsaro ne kar a taɓa 'yan ta'adda. Kowa da nasa. Me yasa ku gani ma an da ta faman ɓaɓatu akan 'yan uwana Hausawa? Ina ta yi. Ana kashe min 'yan uwana, ana kore su da ƙauyukansu. Yanzu sai wani izo, to kun ga rashin adalci, ni ba ku banni ba. Ba ku bar Farfesa Yusuf ba. Ni kun ce min zan tada faɗa, zan raba kan al'umma, zan raba kan musulunci, zan rusa musulunci. Kuma yanzu ga Farfesa Yusuf ya fito ya tabbatar abin da muke faɗa, shi ma kun yi cakansa. Kun ga ba kwa son gaskiya. Ba irin zagin da ba ku yi min ba, kuka ce 'yar kwangila ce, kuka ce kafira ce, kuka ce Yahuda suka ɗauken, kuka ce Kiristoci suka ɗauken, kuka ce Turawan yamma suka ɗauken. Allah ya wanke mu. Ga Farfesa Yusuf wanda isan gaskiya mai adalci, kuma idan na ji an kashe shi, to wallahi zan tada tsiya a ƙasar nan. Domin in Farfesa Yusuf aka taɓa mana shi, an taɓo balbalin bala'i, kuma ku taɓo shi ku gani. Kun saba, duk wanda zai faɗi gaskiya sai kun kashe shi. Kun kashe Albani Zaria. Ba za mu taɓa yarda da wannan ba. Ina da shaidu a abin da i faɗa. Tsaya mu koma gurin shehin malami.
Nan da ya wuce, bayan ya kira shi yana hira da shi, da yake shi ya iya tambaya, sai ce wai me yasa ba ku wannan ta'addanci kudancin Najeriya? Sai ce to kudancin Najeriya ba mu da wani babba wanda muke da alaka da shi wanda ka sponsoring ɗinmu, ba mu da wani ɗan siyasa wanda in ta ɓaci mu kira shi.
Me yasa?
Kun ga, kai, muna buƙatar irin ku, irin ku Farfesa Yusuf. Suka ce ba za su iya ta'addanci a kudu ba, sai dai su yi a ina? A ƙasar Hausa da tsakiyar Najeriya. Saboda irin su Yusuf suna nan.
Za su kare su, irin su Gumi, irin su Shetan of Sokoto, irin su Pantami, irin su Abdallah Gadon Kai, irin su Yahaya Jingir, irin su El Rufa'i, irin su Badaru Abubakar, su Atiku Abubakar, su Bello Matawalle, ga su nan 'yan ta'adda, su Nuhu Ribadu, ƙasƙantattu ga su nan. Ai Yusuf ya fi wa'annan daraja. Wa'annan 'yan iska da Bello Matawalle da shi ƙasƙantacce Nuhu Ribadu, wa'annan Allah ya la'ance su. Wa'annan Allah sai ya ƙasƙanta su, ya wulaƙanta su, ya tozarta su, saboda mutsiyata ne, ba sa son gaskiya. Amma wannan da kuka gan shi na tsakiyan nan, mutum ne wanda i tsage gaskiya. Su mutane ne suna aikinsu bilhaƙi da gaskiya, su ne suka ɗaura gindin ta'addanci. Ga kuma hujjata, kuma ba a so wai ya faɗa. Sun yi cakansa don tsabar zalunci, shegu.
Kusan arewa, 'yan uwanku cikin arewa nan kuka fi wato yin abubuwan da kuke.
Me yasa arewa kuke yin su? To kudu wani babba ya bamu daman.
Ha?
Kace?
Ya ce kudancin kudu, can kudu. Ne babba muke mu'amala da shi wanda ya bamu dama mu je mu yi ta'addanci mu. Ai ba mu da manyan wanda muka sani. Ce ba a kudancin kudu. Ai ba mu da babba ko dan siyasa ko wani babba wanda muka mu'amala da shi wanda zai ba mu dama mu je mu yi ta'addancin mu ɓangaren matsalar mu ko me ma ya faru da mu. Ba mu da mu kira shi, ba mu da shi.
Ashe kenan suna da 'yan siyasa arewacin Najeriya waɗanda ka taimaka.
To, dan Allah. Kai Fulani, ke Maryam, Allah ya tsine miki albarka. Kai, Ubangiji Allah ya tsine maka albarka, Abba Halliru. Allah ya tsine maka albarka, AA Sita. Allah ya tsine maka albarka, AA Zango. Shegu azzalumai mutsiyata. Sassafe ku taso kuna attacking ɗin wannan bawan Allah. Kun ɗauka iya Hausa nake faɗa? Ko ba Fulatani in yi gaskiya in aka yi attacking sai na attacking ɗinku. Allah ya tsine muku albarka, Fulani. Duk wanda iga laifin wannan bawan Allah, Ubangiji Allah ya tsine muku albarka. Da Hausaland, da Allah karanta kafin in rufe wannan odiyon, ku ji abin da ya rubuta. Karanta shi ka fassara shi da harshen Hausa. Ɗan tarin nan ina sha'awarsa in tana tari. Karanta, karanta. Karanta, ba ta tarin ta karanta. To,
Na can ƙarshe ko na wannan?
A'a, nasa na can ƙarshe nasa da i da Turanci. Muke so ka fassara da Hausa.
Wallahi su bai fita sosai ba dai, amma dai wannan we strongly condemning gaje rubutun yayi deep down.
To ba damuwa, rubuta wannan da muka rubuta da Hausa mu, rubuta a karanta shi kowa iji.
Wa a ɗan ta'adda Usman Yusuf ya tabbatar da abin da Hausawa ke faɗi na Fulani kaf ɗinsu 'yan ta'adda ne, sarakuna, 'yan siyasa, malaman Fulani, malamansu. Ya kamata kowa ya nemi makami ya kare kanshi. Ku daina sallah a bayan malaman Fulani, ku daina zaɓar su, ku guji auren su. Muddin muna so Ubangiji ya cece mu, dole sai mun ruguza masallatan Fulani. Gaskiya kenan.
To.
Wannan
Ina jin ka, sauran minti 2.
Eh, wannan kenan. To amma shi wancan saƙon na wanda yake a rubuce, wanda duk da yayi deep down dai, wanda yanda zan iya cewa akwai bayani da shi Farfesa Usman Yusuf wanda ya tsage gaskiya, wanda yanda suke aiki tare da mayakansu na daji, cewa lalle su ba su gamsu ba da salon da a sabon ministan tsaro za su ɗauka na wajen yaƙai wannan 'yan ta'addan na daji.
To ai abin da yasa akwai hujjar su, kuma ni ina tare da maganar da Iddu faɗa cewar su ne 'yan ta'adda. Samiyu, kun ji sanadin da isa baya so a yaƙi wannan 'yan ta'addan nasu, ai suna da aiki bisu gama ba, ku tsaya ku ji.
Taimaka musu ko ba su da. Don haka manzo Allah ya ce yushikul ummamu an tada alaikum, an yi kusa al'ummomi su taru gare ku, kama tada al akalatu ila qas'atiha, kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abincin su. Ya masu cin abinci ke taruwa ga kwanon cin abincin su? Kowa ya kaɗa hannu, haka za a yi muku, da na waje da na cikin gida. Abinda ake ƙoƙari a ruguza ku, a ɓadda tarihin ku, a maishe ku kamar abinda ba a yi balle a bada labari, shine kama tada al
To, shi Farfesa Yusuf suna da aiki, so suke su ruguza Hausawa da Fulanin ciki da Fulanin waje, a ruguza mu, a rusa mu, a goge tarihi mu. Ga wani la'antacce nan ma Musa Garba ɗan Bafulatana wanda uwarsa Bafulatana ubansa Buzu. Wanda ko Hausa Hakton kowace tsiya, la'antacce ɗan la'antacciya Bafulatani. Gashi nan Musa Garba wanda yake zanne a Faransa, ɗan Miyetti Allah ne, tsinannen albarka. Miyetti Allah ta taɓa bashi miliyan 1 ya kace a ba 'yan gudun hijira. Shine imini tarko da wata Zainab aka so a kashe ni. Wannan tsinanne ga inan. To irin waɗannan ba a so a taɓa su, in ji wa? In ji shi Farfesa Yusuf. To ai adalci, mu ɗan adalci ne. Ko mu ne i faɗi gaskiya, kun ga za mu fito mu bashi kariya. Yanzu dai duk Bafulatani da iji wannan odiyon zai ce Hausawa sun ba ɗan uwan mu kariya. Mun ba ɗan uwanku kariya, to muna buƙatar 'yan ta'adda su tabbatar mana da ta'addancinsu. Kawai Yusuf, ka nuna mana kai cikakken ɗan ta'adda ne. Ba ka so a yaƙi 'yan ta'adda 'yan uwanka. Kuma ka rubuta duniya ta gani kai ɗan ta'adda ne, shi yasa muka fito mu baka kariya. Ai a dokar lauyoyi ko mutum kisan kai ana ba shi kariya. Har a je a kashe shi, in za a tafi ma kashe shi a sa masa injection, lauya da malami ko fasto suna tare da shi a ɗan ja addu'o'i a kashe shi. To mu ma haka muke, muna tare da kai, ka ci gaba da tona asirin 'yan uwanka da faɗar gaskiya. Mun gode. Yau muna 20 ga watan 12 shekara ta 2025. Allin Baji ta mace take baiwa Yusuf kariya. Rai kwakwai mutu kwakwai. Ya fito ya ce su Fulani su ne 'yan ta'adda, iyewa ministan tsaro kar a yaƙi 'yan uwansa Fulani 'yan ta'adda. Allah ya wanke mu.